Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
A cikin wannan bidiyon mu kuma za mu duba bambanci tsakanin relative cell reference a Excel, absolute cell reference a Excel da kuma mixed cell reference a Excel. So wa'innan abubuwa guda uku suna da bambanci, kuma na taɓa yin bidiyo da jimawa a kai. So a cikin wannan bidiyon zan sake muku bayani a kansu su uku. Kwanaki akan biyun nan na yi magana. So yanzu kuma maimakon in yi magana akan ɗaya kawai, sai na ga cewa ya kamata in sake kawo su duka in yi magana a kansu. Idan aka baka data kamar haka, wannan Q1 ɗin yana nufin quarter one ne. Quarter one shine wata ukun farkon shekara, quarter two wata uku na biyu, wata uku na uku, wata uku na ƙarshe a shekara kenan. A nan idan aka baka game app, utility app, productivity app, ga su nan a nan haka. In kana so ka nemo total ɗin abin da ya faru a nan, za ka haɗa haka kenan ko? Za ka haɗa 100 plus 200 plus wannan. Idan ka zo nan wajen sai ka danna Alt a keyboard ɗinka, ALT, sai ka danna equal to. Computer automatically zai kawo maka function mai suna sum, kuma zai haɗa nan range ɗin daga nan zuwa nan. So a nan bari in sake, in muka ce alt equal to, alt equal to, so ya kawo mana. Muka danna enter, in muka zo nan muka ɗan ja formula mu haka, muka kawo shi har ƙarshe. So Excel automatically ya fahimci cewa kalan aikin da ya a nan irinsa zai a nan, kuma irin shi zai a nan. Yanzu misali ka lura, idan na zo nan na taɓa sau biyu haka, ka ɗan taɓa shi sau biyu haka, ya gwada cewa wai daga C2 zuwa F2 ya haɗa. C2 nan kenan a saitin 2 zuwa F2 har nan a saitin 2 daidai ne. Idan ka zo na biyu ka ɗan taɓa shi shi ma sau biyu, Excel ya gwada cewa C3 wannan kuma ya ɗauko. Ya ɗauko na uku ne har zuwa F na uku, C3 zuwa F3. Idan ka zo na ƙarshe ma, in ka zo na ƙarshe ma ka yi taɓawa sau biyu, 4 ya ɗauko. So a nan shi ma haka yi, in ka danna enter, so Excel ya fahimci haka. Sau ɗaya kai sai ya kwafa kalan hanyar da kai na farko, sai ya yi wa nan kuma ya yi wa nan. Excel ya yi ƙoƙari. Wannan shi ne relative. Relative shi ne ya duba alaƙa ne kawai, relationship, alaƙan da ke tsakani kawai, sai ya yi kalan wannan aikin wa sauran. Haka relative cell reference yake. In kai wa ɗaya, Excel zai gane. Yanzu misali nan quarter one ɗin nan, da za ka zo nan ka goge. In ka rubuta Q1, quarter one. Idan ka rubuta quarter one a nan, sai ka dawo kansa haka, sai ka ɗan yi amfani da wannan handle ɗinka ya yi baƙi, sai ka danna left click ɗinka, sai ka jawo shi har zuwa nan. Kwamfuta da kansa kun ga ya ƙara Q2, Q3, Q4. Wannan relative ne. Relative cell reference shine kai ɗaya, ni zan kwafa yanda kai ɗaya in kawo wani, in yi ta kakkawo sauransu. Misali idan ka zo nan ka ce 1st January, ko kuma in ka ce 1st January ɗin, mu ɗauka 1st January, 1st January 2012 misali. In ka danna enter a nan, inda za ka zo nan ka ɗan kama shi haka, ka danna left click, hannunka na kai, ka shafa mouse ɗinka har ƙasa haka. Excel kun ga ya kawo 2nd January, 3rd, 4th, shi kaɗansa ba wanda ya sa shi. To wannan shine relative cell reference. Relative cell reference shine ka kwafa yadda muka yi ɗaya ka kawo mana saura in muka yi dragging formula. To yaya kuma absolute yake? Shi kuma absolute shine ba ma son canji. Abin da muka yi shi muke so ka mana. Yanzu misali idan ina neman percentage a nan wajen, in ina so in san percentage ɗin total ɗin nan, farko yanzu bari mu zo mu sa formulan total, mu nemo total a nan. A nan in na zo na yi haka na ce, in ka danna Alt a keyboard ɗinka, a jikin keyboard in ka danna ALT, hannunka na kai, ka danna equal to, ya kawo mana sum. Ya haɗa sama duka haka. In ka yarda da inda ya haɗan sai ka danna enter. Shikenan, yanzu kwamfuta ya kawo mana total a nan. In ina so in san percentage ɗin total ɗin a nan, in na ce equal to a Excel, sai na ce ɗan nan saman divide by total ɗinmu a nan. In na danna enter zai bani wani abu haka 0.yy. In ina so ya koma percentage sai in zo nan sai in danna alaman percentage, so ya gwada min wannan 44% ne. Idan yanzu na ce 44% ɗin nan ina so in ja shi ƙasa, me zai faru? In na jawo shi ƙasa haka, Excel ya kawo damuwa wai hash div slash over zero. Abin da yake nufi shine wai an yi dividing wani number da zero. Abin da Excel yake nufi, bari mu ɗan taɓa nan sau biyu mu kalla me yake nufi. Excel wai ya ɗauko G3 ne. Bari in koma farko tukunna kafin na yi wannan magana. A nan sama in ka taɓa shi sau biyu, Excel ya ɗauko G2 ne, wannan na saman kenan, divide by G5, total ɗinka daidai kai Excel. To a nan kuma fa Excel in ka taɓa sau biyu sai ya ɗauko G3, sai ya ɗauko na biyun nan haka ne, sai ya ce wai divide by G6, sai ya sauka ƙasa. Kun ga nan jan ƙasa ya sauka. Waye aike ka Excel? Excel ya yi amfani da ilimin relative cell reference ne, ba haka nake so ba. Ina so nan G5 ɗin ya tsaya ne, nan 2495 ɗin ya tsaya, kar yana motsi. So abin da za mu yi shine bari mu koma baya, bari in dawo baya a nan tun daga nan farko. Idan na ce equal to wannan divide by wannan, amma wannan ɗin ina so in sa masa dollar sign. Za ka iya danna F4 a jikin keyboard ɗinka, ka danna F4, dollar sign ya ɗaure G, dollar sign ya zo kafin G kuma ya zo kafin 5. Ka ɗaure kenan. In ka ga dama za ka iya dannawa manually. Yadda ake dannawa manually haka da ka danna. Ka danna shift sai ka danna 4 a jikin keyboard ɗinka, ka danna G, ka sake danna shift, ka danna 4 sai ka danna 5. Shikenan. Haka ake yi. In kuma ka ga dama kawai ka danna F4 a keyboard ɗinka, an wuce wajen. So a nan yanzu idan ka zo ka yi, in ka danna enter, kun ga ya kawo mana nan. In ka zo ka ja formulan ka a nan, in ka ja, kun ga bai canza ba. In ka lura ka taɓa sau biyu haka, kun ga ya sake ɗauko G3 630 kenan divide by, kun ga nan bai sauka ƙasa ba, G5 ne. In ka zo ƙasa ma ka taɓa sau biyu, G4 ya ɗauko, G5 bai sauka ƙasa ba, ka ɗaure kenan. In ka zo nan haka shine a haɗa wa'innan kenan. To wannan shine absolute cell reference. Shi kuma absolute shine zaka iya ɗaure column ka ɗaure row. A Excel idan ka yi haka, in ka danna dollar sign sai ka danna B, sai ka sake danna dollar sign sai ka danna 6, kana nufin column B a ɗaure shi, row 6 ma a ɗaure. Abin da kake nufi kenan. B a tsaye a ɗaure shi, kar yana motsawa daga B ya tafi C ya tafi D. Ba na son wannan aikin. To haka nan idan ka sa dollar sign shi ma kafin 6, kana nufin row ɗin ma, row na shida shi ma a ɗaure shi, kar yana motsi. Kada daga row 6 ya tafi row 7 ko row 8, kamar yadda ɗazu daga G6, daga G5 ya tafi G6, kar yana tafiya, kuma kar ya bar G ɗin, kar ya koma H. Abin da kake nufi kenan. So na san a nan an fahimci relative cell reference kuma an fahimci absolute. To bari mu duba mix, yaya mix kuma yake aiki. Yanzu mix kuma mu ɗauka ce yanzu kana neman percentage ɗin wannan aikin. Bari in sake kwafan datan nan haka duka har da nan, control C, sai na zo na yi paste nashi a nan, control V. Amma a nan yanzu ina so in cire nambobin nan, ba nambobi nake so a nan ba, percentage nake nema. Sai na yi clear content. Har da wannan percentage ɗin bani buƙatan shi. Kawai ina buƙatan percentage ne a zallan cikin wa'innan wajajen. Yaya zan yi? A Excel idan na zo na ce equal to, in na ce equal to abin da yake nan wajen divide by abin da yake nan wajen, sai na danna F4 na ɗaure shi duka haka. In na danna enter sai na koma na sa shi a siffan percentage haka. Idan na ja formulan nan, idan na ja formulan nan haka zuwa nan, ga abin da ya bani. In na sauka ƙasa haka zuwa nan, ga wasu abubuwan da ya bani. Amma daidai ne ko wannan aikin? Bari mu kalla ko akwai kwaɓa cikin aikin. Idan muka taɓa wannan, ku kalla me Excel ya yi. Excel ya ɗauko abin da yake nan wajen, ku kalla 140 E3, ya ɗauko E3 140, sai ya ce divide by nan G2, ya ɗaure G2. To yanzu idan ka sauka nan, ka koma nan na ƙarshen, ka taɓa shi sau biyu, ya ɗauko F4 ya yi dividing by G2. Wannan G2 ɗin ya maƙale bai canzawa, ya kamata yana sauka ƙasa. 85 ɗin ya kamata a ce an yi dividing nashi by 765 ne. So wannan formulan kwata-kwata ba daidai muka yi ba. Tunda ba daidai muka yi ba, bari mu yi control Z. Bari in cire formulan duka in goge shi.
Idan na zo na shafe shi haka, na yi left click, na danna clear content. In na zo nan na ce equal to wannan na farkon divide by wannan a nan. Amma yanzu abin da nake so shine, computer, ka ɗaure min mene? Ka ɗaure min column. Ina so G ɗin nan ya zama a column G ake yi, amma row kana canzawa. Ya zama dai iya tashi daga row 2 ɗin nan ya dawo row 3, ya dawo row 4. So a nan sai ka danna F4 ɗaya, sai ka sake danna F4. Yanzu a nan 2 muka ɗaure, ba 2 nake so na ɗaure ba, ba row nake so na ɗaure ba, ina so in ɗaure column ne. Sai ka sake dannawa. Idan dollar sign ɗin ya zo kafin G, yana nufin column G ne ka ɗaure. Kai G, kar kana motsi, ka tsaya cak, kar ka tafi H, kar ka dawo F. Amma row kan yana canzawa daga row 2 da iya tafiya row 3, haka haka. Idan ka danna enter, ya kawo 9%. In ka ja shi haka ka zo nan, ya kawo innan. In ka sauka ƙasa, ya kawo su. Bari mu tabbatar da haka ne ko ba haka ba. Idan yanzu ka zo nan ka yi clicking akan wannan sau biyu, kun kalla? Na nan divide by na nan. Aiki yayi kyau. Idan ka zo nan kuma, bari mu duba nan, mu taɓa shi sau biyu, kun gani? Nan divide by nan. Aiki yayi kyau. Mix kenan. Mix shine ɗaya ya tsaya, ɗaya kuma yana canzawa. Idan ka zo nan yanzu, bari in taɓa nan sau biyu. In ka taɓa nan sau biyu, in kun lura G2 ne, G na nan, 2 na nan. To bari mu zo na gaba, na ƙasansa 22 ɗin. Ka taɓa shi sau biyu, kun ga ina ne? G3 ne. G ɗin shi aka ɗaure, kar column G yana motsawa, amma row kan ba mu ɗaure shi da dollar sign ba, yana iya motsawa kenan. Da a ce ka yi kuskure ka sa dollar sign kafin 3 ɗin ne, kana nufin duka da column da row ɗin su maƙale, to da a samu damuwa. So wannan shine mix. Mix ya haɗa relative ta yadda 3 na iya canzawa daga 2 yana tafiya 3 zai tafi 4, kuma absolute ne ta hanyar da G kuma ka maƙalar da shi. Mix kenan. So idan kun fahimci wannan, na tabbata yanzu ka fahimci menene relative reference, menene absolute reference, kuma menene mixed reference a Excel. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana like. Idan karonka na farko da ka zo channel ɗinmu kenan, ka yi subscribing kuma ka danna alaman ƙararrawa ta yadda in na sake sa sabon bidiyo, YouTube za su faɗa maka na sa bidiyo. So mun gode.